ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قدوة المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ أم ربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين واللطف والرشد والهداية والتوفيق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Mun yi zama na 143 wanda a ƙarshen abin da muka tsaya a kai shine ma abadallahi bi shay'in afdal min al-fiqh fi ad-din. Allah bai yi wani ɗan adam wanda ya bauta wa Allah da wani abin da yake da fadala kamar fiqihu ba. Wato in dai mutum zai bauta wa Allah to labudda an ya ta'allama al-fiqiha. Ma abadallaha bi shay'in afdal min fiqh fi ad-din. Ka fahimci addini to ba wani bauta da ya kai wannan. Shine fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbar minhum jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamina azimatu liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Barna ne mai girma, fasadun kabirun alimun mutahattikun, a samu malami mai saba ka'idan Allah, barna ne a cikin jama'a, barna ne. Amma duk da haka wa akbaru minhu, wanda ya fi shi girma, jahilun mutanassikun, a samu jahili mai ƙoƙarin ibada, ya fi malami mai barna a cikin addini bala'i. Wa akbaru minhu jahilun mutanassikun, a samu malami jahili amma azumi, qiyamul laili, nafila, kaza, ba wanda ya kai shi lalacewa. Sai ya ce to huma wayannan biyu ɗin nan fitinatun fil alamin azimatun, fitina ne cikin al'alam azima, liman bihi ma fi dini ya tamassaku. Duk wanda yake riko, in kai riko da malami da yake barna kaɓace, in kai riko da jahili mai yawan ibada kaɓace. Wannan shine. To kaga ashe duk bala'i azimin, amma kaga ɗaya ma yafi ɗaya. Wala faqihun wahidun, inji manzo Allah, masanin fiqihu guda ɗaya ashaddu ala shaytani min alfi abidin, ya fi wuyan jayuwa fiye da mai jahili mai bautan Allah dubu. Malami ɗaya ba shaidan baya iya girgiza shi, amma jahilai dubu duka ɗaya ke musu, ya wuce. Kaga an rushe. Wannan duk sidiqul maƙali, abin da manzo Allah ya faɗa, naumul alimi a falalu min ibadati jahili, baccin malami ya fi ibadan jahili. Saboda shi jahili da yawa yawancin abubuwan sai kaga ya yi nisa ya tafi kamar ya je kusa da Allah, bugu ɗaya sai ya rushe, saboda bayi da makama. Kamar shajaratul lamla la amal laha fi hayatiha illa an taktashir bi tataladdafu bi shajaratin, kamar irin ciyawan nan ne Wanda mai bin danga, wanda in baka sa mar abu ba, ba zai iya tsayawa da kanshi ba. To haka jahili yake. To wannan bala'i ne. Allah ya kiyaye. Wasaltu an ma'ana qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadisi. An tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ma'anan faɗin manzo Allah cikin hadisi, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adalan, mai ma'anansa? Idan mutum yayi aiki kaza, Allah ba zai karɓi sarafan wala adalan. Wakila sun ce sarafan farilla, wala adalan ko nafila. To wannan kalma ne fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani amsa bi qawlihi, ma'anahu, ma'anan kalman, la yaqbalu Allahu minhu shay'an min a'malihi, Allah baya karɓan wani aiki daga cikin aikinsa gaba ɗaya. Baya karɓan wani aiki. Wal arabu, larabawa, kana tasta'milu hadaini al-lafazaini, suna amfani da wa'annan lafazi guda biyu. Yaquluna, suna cewa la aqbalu minka sarfan wala adalan, ba zan karɓi canjin ka ba. Sarfin shine wala adalan, yani bisarfi, ba a karɓan aikinka na dananir, dinari ne ko dirhami. Wala adalu, shi kuma adal, hiya mawazinatun, shine mizani. Iza aradu Allah ya ƙabilu min ahadin shay'an, idan ana nufin ba a son a karɓi wani wajen wani, ya ce ba zan karɓi sarfan ko adalan ba, abin da nake nema a wajenka kenan. Ko ka zo da abin ba zan karɓa ba. Intaha min imla'ihi alaina, wannan shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya amfana da mu da shi. Ila li Imamu Shazili, an cewa Imamu Shazili radiyallahu anhu, warada fi ba'd al ahbari, an gani a cikin shashin wani labari, annahu ya qulu, yana cewa man kharaja li an kulli shay'in, man haraja li an kulli shay'in, wanda ya fitar da komi daga bari na, bi hijranihi, ya karkata zuwa ga Allah, bi ma'ana ya yafe komi, ya karkata Allah yake bi, li kulli shay'in tajallaitu lahu fi kulli shay'in, to ni kuma zan yi masa tajalli a kowane abu. An gane magana?
Nan an kulle shayin yasa.
Eh?
Nan an kulle shayin.
Tajallaitu lahu fi kulli shay'in. In ya sake cewa an kuma ya kore ne ai.
Farkon siyakin magana.
Eh, haka ne. Man haraja li an kulle shay'in, duk wanda ya fita danni ya bar kowane abu, an kenan ai. Bi hijranihi, wajen hijiransa ya ƙaurace, ma'ana ba shi ba ƙarya, ba shi ba giba, ba shi ba cin amana, ba shi ba riya, ba shi ba hasada, ba shi ba kaza. Ya yi wannan duk ya ƙaurace danni ya yi ma haka. Kun fahimci magana? Saboda a dunkule ba za ka iya gane ma'anan kalman ba, amma ka ƙaurace wa duk abin da Allah baya so dan Allah. Shine ka ƙaurace wa duk abin da Allah baya so kuma dan shi Allah. To shi kuma Allah sai ya ce tajallaitu lahu fi kulli shay'in, ni kuma zama tajalli ya gani a kowane abu. A kowane abu mutum zai iya gane Allah. An gane? Hatta ya rani, har zai ganni ka anni kulla shay'in, kamar ni ne komi. An gane? An gane kalmar? Hatta ya rani ka anni kulla shay'in, zai iya ganewa ni ne komai. Eh, ni ne komai. Zai gani ni ne komai, zai iya ganewa. Zai ga tajallin Allah na daɗi da tajallin Allah na ɗaci, tajallin Allah na ni'ima da tajallin Allah na azaba. Duk za ka gane Allah a gurin. Ko ina za ka gane akwai Allah ciki. Ala Shazili lissa'ilin an ɗariƙatul awami. Imam Shazili ya faɗa wa wani wanda ya tambaye shi akan ɗariƙan ammawa, Laysat tariqatul khawas, laysat tariqatul khawas al akabiri, ba tariqan al khawas ba, al akabiri manya. Wa ma tariqul khawas, shi ɗariƙar khawas akwai na ammawa, akwai na khassawa, akwai na akabir ko. Amma ɗariƙul khawas ka annahu yaqulu fiha, kamar yana faɗa, man aqbala li an kulli shay'in bi husni ikhtiyari fi kulli shay'in. Ka gani? Wanda ya fuskance ni, wanda ya fuskance ni li dan ni an kulle shay'in, gabarin kowane irin abu, bi husni ikhtiyari, amma da neman da kyawawan zaɓi na, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, qadatuhu min kulli shay'in, zan yanke shi gabarin kowane abu, zan mai da shi wajen Allah. Hatta ya rani, har zai gani, a qarabu ilai min kulli shay'in, nafi komi kusanci da shi. Yaren sufanci ne, in mai larabci ya ɗauke shi a haka da larabcinsa, ba dole ba ne ya gane. E, mai larabci ya ɗauke shi a haka ba dole ba ne ya gane magana. Amma idan ya fahimci abin da ake nufi da kalmar, to a nan zai gane me ake nufi da kalma. Fal'awwalu, na farko shine mashhadul arifina, shine mashhadi na arifai. Wasani, na biyu din kuma shine mashhadul afradi. Kaga ƙurbu ne ai. Ja'alana Allahu minhum, Allah ka sanya mu daga cikin su, bimannihi wa karamihi, amin. Intaha min imla'ihi alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijani ya mana imla'in sa radiyallahu anhu. Su maƙala radiyallahu anhu, Shehu Tijani kenan. Sai abu ya gagari mazaje a fito a warware maka. Eh, ya gagari mazaje, sun je gurin sun shiga sumun bukumun umuyun, sun makance, sai fito sai a sa musu kwalli sai su gane. Wa taubatul khawas, tuba na khawas, arruju'u min kulli shay'in ila Allah. Ka gani menene tuba? Kaga tuba in aka ce na khawas, akwai na ammawa kenan, akwai na khassawa. To nan sai fara da na khassawan. Menene tuban khassawa? Shine arruju'u min kulli shay'in ila Allah, ka bar komi ka koma wajen Allah. Bil bara'ati, ka yanke gabarin komai, min jami'i gairihi, duk wani abin da ba Allah ba, duk wani abin da ba Allah ba ka yanke shi. Kaga Allahu qul wa zaral wujud wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali wal gairu, duk wani abin da ba Allah ba, dunan lahi, in dai ba Allah ba, adamun, baya nan. Eh, duk wani abin da ba Allah ba, adamun, baya nan. Kaga fanin kenan ai, ƙararre ne. Babu wani abin da bayan shekara 100 da ka sake samun shi inda yake. In dai ka bar abu shekara 100, to ba yadda za a yi, ko baya nan ko ya canza, ka gan shi kaman ba shi ba. Allah ne kawai. Kaga wanda shi ba adimi ba ne. Ka gani, walgairu dunallahi in haƙaƙtahu, duk wani abun da ba Allah ba, in ka dube shi da kyau, adamun da aka ga bayana. Allah tafsili wal ijmali, ko a dunkule ko a yanzu wanda ya shekara 20 da rasuwa, in ka zo da shi nan layin sai ya gigita shi, shekara 20 kawai. Idan kuma aka kai shekara 30 ne, to abin da aka gina a wannan layin, in aka zo aka ce masa an taso da shi yanzu ya gane, ya ga abin, zai ga ba haka ba ne. To haka kuma inda mutum ya je shekara 100 ya dawo, ko a dawo da shi ko ya dawo da kansa, to sai ya ga canjin abubuwa. Tagayyaratul asaru, tagayyaratul asaru. Dalun ala hazi tauba, me yake nuni akan wannan tuban? Alhadis bi qauli sallallahu alaihi wasallama, Saboda manzala ce hajiru ilallahi, ku yi hijira zuwa ga Allah, min duniya, ku yi hijira daga duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya, ku je wajen wa? Saboda Allah shine samamme, komi ƙararre ne. Wannan shine yana cikin jam'ul jawami, yana cikin kuma Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asfahani. Walaya aya allati dallat ala hadhihi tauba, wanda take nuni akan wannan tuban, Allah subhanahu wata'ala, shine faɗin Allah, fafirru ilallahi, fafirru ilallahi, ku yi gaggawa ku koma wajen Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni lakum ina muku, ni ɗin nan manzo Allah, lakum gare ku, min nadhirun mubinun, ina muku gargaɗi ne a bayyane. Wala taj'alu ma Allahi ilahan akhar, kar ya zama kuna kadartawa ko kuna riyawa ko kuna ganin akwai wani Ubangiji ba Allah ba. Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wanda al'arifina, a wajen arifai, kullu ma shagala anillahi, duk abin da ya shagalantar da kai ga barin Allah, walau lahazatan min ad-dari, ko da kaman kiftawa ne cikin zamani, fa huwa lahin dunahu, wannan wargi ne, wasa ne, ba Allah ba ne. Fama yashtagiluna anillahi zarfata aini, duk wannan abin da yake shagalantar da mutum ga barin Allah kamar kita ido, wannan fama yashtagiluna anillahi zarfata ainin, babu wanda zai shagalantar da mutum ga barin Allah. Kaga menene ke cewa da zan ga wani abu in nasabta shi da samuwan wani abu daga wajen wani ne ba wajen Allah ba, hakamtu bi riddati, sanya hukunci na fita daga musulunci. Wannan shine fama yashtagiluna anillahi, su ba sa shagala ga barin Allah ɗarfatu ainin, ko da kamar kiftawan ido. Fa hadhihi tawbatul arifina, wannan shine tuban arifai. Wassalam, aminci ya tabbata, aminci tabbata ga Shehu Tijani radiyallahu anhu. Inta min imlahi alaina radiyallahu anhu. Wa mimma amlahu alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijani ya mana imla'i. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya ce, warada bil hadisi sharif, ya zo cikin hadisi maɗaukaki, anna man qara'a suratul ikhlasi, wanda ya karanta qul huwallahu mi'atu alfi marratin, so 100,000, a taqahu Allahu minan nari, Allah ya yanta shi gabarin shiga wuta. 100,000, amma kowace da bismillah, kuma ka yi shi tadrijiyan, ka yi shi kuma kana kallon alƙibla. Wannan ba wanda ake yi akan hanya ba ne kawai. Ka yi kana zaune, kana da alola, kana kallon alƙibla, kana tafakkuri, amma ka yi shi tadrijiyan. In za ka iya haɗawa ka haɗa, in ba za ka iya ba ka yi shi daidai. To a cikin mutanen ma akwai wanda kowane ranar duniya yana yi,
Kullum.
wallahi kowane rana. Kamar baba Allah ji kan babanmu Abdullahi dan Gezawa, baba Abdullahi dan, kowane ranar duniya sai ya karanta kul huwallahu 100,000.
Eh, a sau nawa?
Eh, kullum wallahi.
Da bismillah.
Kuma bayan ya karanta ta yayi nafilatu tasbihi sau 5. Sai ka rasa kuma ya fito ya hira, ya fito in ya gama aurad, in kaga ya fito a masallaci to ya haɗa auradinsa. In ya fito to ya haɗa auradin. Wayannan mazajenmu kenan. Mazajenmu kenan. Wa ba asa munadiyan yunadi fil qiyamati, Ubangiji zai tura mai kira yayi kira a ranar tashin kiyama.
Man kana lahu dainun ala fulani, waye yake da bashi akan wane, ya zo a biya shi daga taskan Allah. Saboda ka san kulhuwar lahu, idan mutum ya karanta yana cikin Kanzul Ummal, idan mutum marar lafiya in ka zo ka same shi ka karanta masa kulhuwallahu kafa 40, ai kulhuwallahu kawai, ko kafa 3 ko kafa 7 ko kafa 11, kulhuwallahu, in dai a wannan rashin lafiyan ne ya mutu, wallahi Allah ba zai tambaye shi ba, ya ci bulus. Kulhuwallahu.
Tambayan kabari ya yi ko?
Na'am.
Tambaya wace iri?
Allah ba zai tambaye shi a lahira ba, ya ci bulus. Na ce ma ba za a ma tambayan kabari ba, ya sha. Ka karanta wa mutum ƙul huwallahu a ciwon da zai mutu da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, shi kuma 41.
Shi wancan 41.
Ya shi ƙul huwallahu ko uku ne, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin shine 41. In dai ka karanta wa mutum, to insha Allah ya mutu a wannan rashin lafiya, to Allah ba zai tambaye shi ba. Kaga in ka duba kaga ai rahama ce ta Ubangiji kawai ta Ummul.
Rahama ce.
Domin wani ya bai san an yi marbuma. Za a karanta kawai sai dai ya tafi kawai sai ka cabur, sai dai ya gamu da tarin an yi dan shi.
Amma malam mutum kan ta kansa ai daidai ne.
Balle mutum ya dinga karantawa. Ka san idan kana so in ka shiga gida ka ce assalamu alaikum a gidanka, ka dinga karanta ƙulhuwallahu, yana koran talauci. Ƙulhuwallahu na fitar da talauci a gida kamar yaƙi. Ka san mugun tsoho ne ko?
Da gaske.
Ba shi da daɗin lamari. Yawan ƙulhuwallahu yana ka san duk ƙur'ani suna ɗaya ne wanda yake da shi, suna ɗaya ne wanda yake cikin ƙulhuwallahu wanda duk ƙur'ani babu, shine Allahu Samad. Allahu Samad, As-Samad shi kaɗai ne. Allah zai ce duk wanda yake da bashi akan wani to ya zo za mu biya masa. Faliyati wa dihi anhu, zan biya masa. Wal yaf'al ma yaqdiru alaihi fi kulli yawmin, zai aikata ya karanta qul huwallahu yanda zai iya hatta ya kamula har ya cika. Wa tilawataha, karanta ta a wannan ma albasmalati da bismillah fi kulli marratin, Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, Allahu samad, Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, Allahu samad, Bismillahir rahmanir rahim. Wasu qibal qiblati, kuma ya kalli al-qibla. Wa adam al-kalam fi waqti zikri, lokacin da zai kare ba hira, saboda wannan aka yi ka yi ka ba wani, ka yi ka kyauta da shi, ka yi ka ba wa iyayenka, ka yi ka ba wa kakanninka, ka yi ka ba wa malamanka, ka yi ka ba wa shehananka, ka yi ka duk abin da ka yi, ka yi. In ka yi aka cire adadin kawai an ba wa ne, shikenan Allah ya masa. Wannan tijaratan lan tabura ne, kasuwancin da ba faɗuwa ne, kuma in aka yin sai Allah ya yi. Na'am, Allah ka taimake mu. Wa fiya adadu salasatan wa salasuna alf salakatan, yana da mashiga 33,000, 33,000, wa salasa mi'ati salakatan, da 3,000, wa salasa wa salasuna salakatan, da ko da 33, wa sulusu salakatin, da kuma salka cikin mashigansa sulusi ɗaya daga cikin kashi uku. Wa fiha, a nan da ka samu asharatu alafi ƙasarun, idan ka yi karanta ulhuwallahun za ka samu gida 10,000 fil jannati, a gidan aljanna. Wannan karantawan gidaje daban, ƙasaru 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 10,000 Allah zai ba mutum. Imta min imlahi alaina. Wannan abin da ya sa ake kwaɗayantar da mutane, Yana daga cikin babul fadali ne. Idan in ka yi shi, Allah yana da komai, ba abin da yake buƙata a wajen kowa. Mu kuma bayi ba mu da komai, mu ke da buƙata a wajen mai shi. Saboda haka mai shi ɗin nan kuma shine Rabbul Izzati. To idan Allah ya ebo, ayin aka ce maka da ka aljanna, in aka shiga maka magana akan aljanna, ai hankali baya kamawa, hankali baya kamawa, saboda guri ne wanda ya tsallake hankali, wara al'akali ne, yana bayan hankali ne. Domin kaga gurasa ka bayar da shi sadaka saboda Annabi misali, kyautan mata ne. Nafila, kowace sallanka na farilla, kowane sallanka raka ɗaya sadakin hurul ini ne. Nafilanka in da ka yi 1000 a kowane rana, to ka auri matan hurul ini guda 1000. Wai kullum kullum, ai kai ne za ka yawaita ko ka karanta. Shi shiga kasuwanci irin na Allah ba irin shiga kasuwanci namu ba ne wanda ko ka faɗi ko ka ci riba. Shi na Allah in dai ka shiga ka ci riba ka gama, amma abin da ake nema ka tafi da kayan aikinka daidai, ka tafi da kayan aikinka daidai shine niyya, shuruɗu, ka yi abinka sai ka bar mutane da magana. Ai kaga Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa talauci a gidan aljanna, kaga mutane biyu ne, akwai na Hannadu, ai akwai wanda kuma ya fi kowa talauci, shi bai taɓa yin aikin alheri ba ma. Wanda ya fi kowa talauci irin wanda suke da zubin, ya zo kawai lokaci ɗaya Allah ya ba shiga aljanna, bai yi sallah ba, bai yi salati ba, bai yi wani abu ba, abin da ya yi. Yana da mata 11,200, bai komai ba.
Bai komai ba.
Yana da zaurawa 80,000. Is it haka ne ko? 8,000, I'm sorry. Yana da 'yan mata 20,000. Kaga 10,000 kenan ko?
30,200.
11,000 ne.
Na'am.
Hurul ini kuma yana da guda 100. Su hurul ini su halittansu daban ne, amma duk kowa an yi creating ɗinta irin, amma kowace da irinta. Kaga zaurawa 8,000, 'yan mata 2,000, hurul ini guda 100. Kowanne kuma an maka zubin daban-daban ne. To su kuma wayannan kowace tana zuwa da wildanun muhalladuna gilman, tana da hadimai nata, kamar sarki da yarsa in aka yi aure ai ana haɗa ta da ma'aikatanta ne. To wannan aljanna ma haka ne, ko inne ɗin kuma kowace mata tana da wannan. To kuma wani abin mamaki, shi yadda lamarin aljanna take, wato yana gigita hankali sai dai imani. Idan ka zo ka kwanta da mata ɗaya daga gidan aljanna, kowace ka kwanta da ita, kowace ni'imar da take tare da shi ya sha, kuma kowanne yana jin ni'imar a jikin kowace, kuma kowace tana gamsuwa da shi. Kaga ta ina hankali zai kama in dai ba imani ba? To irin wa'innan abubuwan suna nan da yawa. In ka shiga cikin irin haka sai ga to aljanna ka karanta wannan, an baka gida 10,000. Gida 10,000 fa, gida ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Gida ɗaya. To ta ina wani irin fassara za ka yi wannan gida ne? Kuma ba haka kawai ba, an ajiye maka mata 10,000 kai kadai. Wannan kuma in kai ka sake yi, ka sake yi, ka sake yi, duk kana da wayannan kyautan. Kuma watakila ka ebo aljannan ta wani ɓangaren kuma. Eh, haka ne, haka abubuwan suke. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa kawai, Allah ya ba mu nasara. In ta min imlahi alaina radiyallahu anhu wasu ila radiyallahu an ma'ana qawli subhanahu wata'ala sallallahu alaihi wasallam fil hadisi, faɗin manzon Allah cikin hadisi, ala ku sani, wa inna zamana, zamani qad istadara, ta juya, ka hay'atihi, kamar yadda yake kamannin sa, yau khalaqa Allahu samawati wal ardi, lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Wannan akan ilimin tauhidi ne. Fajaba, sai Shehu Tijjani ya amsa bima nassahu, ga nassin. Ilam, ka sani, annal bisad alladhi ashara hadha alhadisa minhu, wato shimfiɗan da ya yi ishara ga wannan hadisin, annal araba, su larabawa, kanat adatuwa, al'adar larabawa, ittiba'ar ru'asa, suna bin shugabanni ne. Shi yasa la ilaha illallah ya zama musu tashin hankali ga manyan, saboda duk wanda ya zama babba ana bin sa ne. To in aka ce la ilaha illallah za a daina bin sa kenan abu wasu haka suka fahimta. Wannan shi yasa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan, larabawa suka fi tsanani akan kafirci da munafunci, saboda ai suna ganin an janye musu mutane ne a bayansu. Ashhadu an la ilaha illallah, sun fahimci la ilaha illallah, sun san kalma za a kauce kenan. Wato la ilaha illallah duk irin abin da sai kana kwanci sai ya ɗaga ka a ɗauke ka a dinga yawo da kai yadda kake so, ko me za ka yi sai dai ƙatti su yi maka misali, kuma dan taƙama da isuwa. To irin wannan, to kaga fil hajji, cikin hajji, fi kulli ma ya amuruna bihi, duk abin da suka ce a yi shi za a yi, wayan hauna anhu, duk abin da kuma suka ce kar a yi ba za a yi ba. Wa kanat hazi adatul arab, wannan shine al'adar larabawa. Wannan shine al'adar larabawa. Wa sababa zalika, dalili akan haka, anna ba'd abna'il arab, wasu daga cikin yankin larabawa, kanat ummuhu, mahaifiyarsa, wahabatu diflan lil ka'aba, sai ta ba wa ɗakin Allah ɗan ya yi bauta, kamar yadda Baitul Muqaddasi na mahaifiyar Hannatu ko yawwa. Kanat ummuhu wahabatu tiflan lil ka'abati ya khadimuha lillahi, wato ya dinga bautawa, ya dinga share masallacin ɗakin Ka'aba, amma ta yi kyautawa Allah ne. Mamlukan, ya zamo kawai Abdul Ka'aba misali. Fakana la ya kharuju min al-ka'abati lil khidmati, sai kasance baya fita daga ɗakin Ka'aba saboda hidima, wali ibadatin lahi ta'ala, saboda ibadan Allah, ba inda yake zuwa, ya zamo bawan ɗakin kawai. Wala yaltafit li shay'in min umuri dunya, ba ruwan shi da neman jin daɗin duniya gaba ɗaya. Wala yatawajjaha li qalilin wala kasirin mimman nasu mukibbuna alaihi, baya waiwayen duniya, ƙaramin abin nema ko mai yawa, abin da mutane suke fadawa kansa suke nema, shi baya yin haka. Ma'ana baya kasuwanci, baya wani abu saye da sayarwa ko menene ma babu shi. Walaysat himmatu ila khidmatil ka'aba, ba shi da wani himma sai lura da ɗakin Ka'aba, wata azimi ha, da girmama ɗakin Ka'aban. Fana sha'a kazalika ila an kabira, Haka ya rayu har ya yi girma. Fa'azamatul arabu sha'anahu, sai larabawa su kuma suka dinga girmama sha'aninsa, ma'ana ya zama wani Allah tun da ya yi ta'alluki da Allah. Ko? Eh. Lima ra'ahu kadhalika wa ataqadu, sai suka yi itikadi annahu min akbar al-muqarrabina ila Allah. Wannan ai duk wanda yake neman saduwa da Allah to ya biyo ta hannunsa. Kamar haka azamul muqarrabina ila Allah kenan. Ko? Fakanu ya kharujuna bihi, ana fita da shi fil hajji zuwa ga aikin hajji fi kulli amin, a kowane shekara. In aka ce kaga nan ya kharujuna bihi fil hajji, ba zuwa ɗakin Ka'aba ne hajji ba, a'a aikin hajji a wajen ɗakin Ka'aba ne, amma sun jonu ne. Shine yomu tarwiyati, shine za a fita zuwa Mina. In an fita zuwa ga Mina washe gari ranar 8 kenan ga wata, shine yomu tarwiya. In aka fita zuwa ga Mina ranar 8 ga wata, to washe gari za a tafi Arfa. In an tafi Arfa, to a ranar da aka tafi Arfa za a bar Arfa a dawo Muzdalifa. In aka zo Muzdalifa za a yi kwanan Muzdalifa, saboda a nan ne Annabi Adamu ya fara kwanciya da Sayyidatuna Hawwa'u. Daga nan sai a gari yana wayewa wannan kwanan, to za a sai a koma Minan. Ana zuwa Minan sai a yi jifa. Wanda yake da stamina, yana da ƙarfi, yana da lafiya, sai ya wuce sai ya tafi ɗawaful ifada. To shi ake nufi, kana zuwa kana ɗawafi ka yi sa'ayi, to ka zamo halali. Saboda haka kaga shine Allah yake cewa waɗansu suna iya yi a kwana 2, wasu kuma su yi kwana 3. Wa man ta'akhkhara la haraja, wanda ya yi jinkiri babu laifi, za ka iya zuwa ka huta sai ka je. To kana zuwa kana yin dawafi kana sa'ayi, sai ka yi saisaye ko ka aske kanka, shikenan za ka iya sa kayanka na gida a wannan lokacin. To zai dawo maka saura jifa ne. Za ka samu jamratul ula, jamratul wusta, jamratul akhira, Aqaba. To kana yin wannan ka gama aikin hajjinka. Kaga an fito da shi daga ɗakin Ka'aba ya fito waje wajen aikin kenan. Domin aikin a nan ne yake jonuwa, duk aikin a waje ne, ba cikin Maka ba ne, a wajen Maka ne. Na'am. Fama zalika zalika ila an mata, ko haka ne? Yaktaduna bihi wa yattabi'unahu, suna koyi da shi suna bin sa, lita azimi, saboda girmama shi, fi qulubihim, a cikin zuciyar suna ganin wannan ba ƙaramin mai girma ba ne a wajen Allah. Fama zalika zalika, bai gushe ba ila an mata, har ya koma ga Allah. Wa kanatil arabu fi dhalika alwaqti, larabawa sun kasance a wannan lokacin sha'anu hatta tadayir wa tafa'ulu bil umuri, shine a tadayiri kaman a ce in ka fita za ka yi tafiya kana ganin gajere, to buƙatar ka ba ta biya ba. Ko in ka fita za ka yi tafiya kana ganin dogo, to buƙatar ka ta biya. Ko kuma canfi shine tadayir wa tafa'ul bil umuri. Ko kuma kana fita za ka yi tafiya sai kare, sai kuka game da kare, to ya ce ba sa a cikin tafiyan, kawai ka dawo. To wannan lokacin aikin su kenan. Farawa fi anfusihim annahum asabu khairatin kasiratin fid dunyahum, sai suka duba a cikin duniyansu sun samu alhairai mai yawa, bi sababi mutabi'atuhum lahu fil hajji, saboda sun bi wannan bawan zuwa ga aikin haji. Wa rubama tawajjaha ba'dhum ilayhi, wasu ma sun fuskanta zuwa gare shi fi umurin yas'aluha lahum min Allah, za su ce ya roƙa musu Allah inda alka'abati, a wajen ɗakin Ka'aba. Fatuqudha bihi hawaijuhum, in ya roƙi Allah kuwa sai Allah ya yi abin. Fazada ta'azimahu fi qulubihim, sai suka ƙara ganin girman shi. Fakanu kadhalika yattabi'unahu, sai suka zamo suna bin sa fi kulli ma fa'ala, cikin duk abin da ya fi haji, cikin aikin haji, yaktaduna bihi, suna koyi da shi, wa yamtasiluna amrahu, kuma suna bin umarnin da ya umarce su.
Fama zalika zalika, bai gushe ba dai akan haka hatta tufiya, har ya rasu. Fajtamatul arabu, sai larabawan sai suka haɗu ala ƙabilatihi, suka koma kan ƙabilansu, ƙabilan shi wannan Abdul Ka'aba ɗin.
Na'am.
Wa hum yuqalu lahum, ana ce musu Nasat fil arab.
Na'am.
Eh, sunan su kenan, ƙabilan larabawa ne Nasat. Faqalat al arabu li qabilatihi, sai larabawa suka cewa ƙabilarsa, qaddimu lana minkum wahidan yaktaduna bihi fi hajjina, ku turo mana wani mutum a cikin ƙabilan ku, tunda ma'ana su suka fara, to kaga wirasa kenan ko an ci gado kenan a manufa.
Na'am.
Faqaddimu wahidan minhum, sai suka turo wani ɗaya. Fama zalu, ba su gushe ba, kullum man tufiya wahidun qaddamu makanahu akhara fi tilkal qabilati. Sai zamo nasat, wato duk wanda ya mutu in aka tuya ya ce to a sake turo musu wani hilfan ya kunu halifatan. Haka suka yi ta yi. Fama zalu kullu ma tufiya wahidan qaddamu makanahu akhara min tilkal qabilati, fama zalu wahidan ba'da wahidin ila an qama alaihi al-islam, har sai da musulunci ya zo.
Shi daman shi hajji tun kafin zuwan manzon Allah.
Eh, dama kafin zuwan manzala.
To tun larabawa ne zuwa zuwan annabi aka fara.
Eh,
Na'am.
hajjin musulunci ai kaga shi hajji ai so ɗaya manzo Allah yi kaji, amma ana kiransa ai hajjatul wada'i, hajjin bankwana. To kaga mutum yayi tunani sai ya tsammanin cewa ya je haji, ya je haji, ya je haji ne, to ya na bankwana. Hajjatul wada'in shine farkon hajjinsa a musulunci kuma shine ƙarshen hajjinsa a musulunci. Yawa. Na'am. Fakanat ru'asa'uhum ba'da zalika, a cikin shugabanninsu bayan wannan lokacin, a shasul awwali, mutum na farko, rubama baqa alayhi halu, watakila hali ya masa rintsi, min ashhurul hurum, daga watan alharam, likaunihim la yaqtatuluna fiha, domin watan akwai wata guda nawa? Wata huɗu, salasatun sarda wa wahidatun farda. Rajab tana ciki ko? Almuharram, safar, rabi Awal ko? To sai Rajab. Watan alhajj me zulqada, zulhajji, Almuharram, wannan a jere suke, ba a yaƙi a cikin watan. Sai Rajab, shi kuma shine salasatun sarda wa wahidatun farda, uku suna haɗe waje ɗaya, ɗayan kuma a buɗe. Ko lokacin yaƙi ne, ana yaƙi a zamanin jahiliya, ba sa yaƙi a wayannan watannin, za a ɗaga tuta. Eh, wannan watan tun zamanin jahiliya haka suke. Eh, saboda su mayaƙa ne ai. Eh, daga zamanin ya zo zulƙada, zulhajji, Almuharram, to ba za a yi yaƙi ba. Sai kuma a ci gaba, safar, rabi Awal, rabi sani, jimada Awal, jimada sani, Rajab, shi ma ba a yaƙi a cikinsa. Shi ma da ɗaga tuta sai an gama watan tukunu sai a faɗa ci gaba da yaƙi. To watakila baƙa alaihim hal min ashhurul hurum li kaunin la yaktatuluna fiha, ba sa faɗa ciki, wala yaktatuluna fiha ahadan asalan, ba a yaƙan wani. Fa rubbama baqa halahum min tarkihim al-umur fil ashhurul hurum, watakila ai hali ya same su sai suka bar wannan. Faɗalabu min ra'isul hajji, sai su suka zo suka nema daga wajen shugaban hajji an ya hillu lahum shahrul haram, ya halatta musu su yaƙi a watan haram. Wa huwa al-muhrim wai ja'alahum lahum halalan, ya mai da shi ya zama halal. Kaga tsiyan jahilci ko? Ya mai da shi ya zama halal a gare su. Suma ya ja'alahu makanahu safar, sai ya mai da safar ya zamo an haramta shi a wannan lokacin. Huwal Muharram, sai ya zamo shine haramun, waya harimuhu lahum, ya haramta musu.
Summa tuntaqalu shuhur ala hadha al-mahya'i, sai aka tafi haka watan da yake tafiya ala hadha al-mahya'i, wannan shine matafiyar. Fakanat sana indahum, shekara sai zama a wajen su salatu ashara sharan, wata 13 ne. Sai suka tura shi gaba ko fi kulli sanatin, a kowace shekara. Fa idza faragu min Alhaji, idan sun gama aikin haji, ijtama'u alaihi, sai su haɗu. Fa halala lahumul Muharram, sai a halatta musu watan Muharram. Wa ja'aluhu fi makani safar, sai a mai da shi makanin safar min amis sabiqi, a shekara ta gaba. Wato ya zamo an shiga wannan a safar, sai ya zamo shine watan farko. Kaga Almuharram, to an mai da shi ya zamo na yaƙi, sai ya koma can, ma'ana sai zamo sun mai da shi zalƙada, zulhajji, ko zalƙada, zulhajji, haka ne, Almuharram, wata dai ya zama dai wata 4 kawai a yi yaƙin kawai, wai kar a shiga tsakani. Sai aka mai da wannan ya koma baya. Fala ya zalo haka za ba a gushe ba ana tafiya yin taƙallul Muharram fi shuhuri, ana ciruwa zuwa ga Muharram min shuhurin, daga cikin watanni. Wa shuhur tun taƙilu min tiƙalihi, su kuma watannin suna ciruwa da ciruwansa. Fa yasiru shaharar halali haraman, sai suka mai da shaharar da yake na halali ne ya zamo haram. Wa shaharul harami halalan, watan kuma haramci kuma ya zamo halal. Fala ya zalu kadhalika, bai gushe ba, ila an yarja al Muharram ila mahallihi, sai da aka dawo da al Muharram muhallinsa fi dawratul ula, a cikin zubin farko. Summa yuhaddis lahu dawratu sani was salis, sannan sai suka yi magana akan juyin farko da na biyu da na uku. Wa haka za fa ma zalat adatu ru'asa, shugabannin ba su gushe ba, wal arabu, da larabawa, ala hadal mahayyi, akan wannan matafiyan. Wa shuhur, watanni, kullu ha tahsibu bi zalika hisab, ana masa lissafi da wannan lissafi ne, la ya takhata ahadun, babu wanda yake tsallaka. Ila an kanat hajjatu, sai da aikin hajji ya zo, allati qabla hajjatul wada'i, wanda kafin hajjatul wada'i. Hajja Ababakarin, sai na Abubakar Siddiq ya tafi aikin hajji radiyallahu anhu bin nasi, tare da mutane. Ba sau sallallahu alaihi wasallam alai hajji bin nasi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya umarci sayyidina Abubakar ya fara zuwa aikin haji da mutane. Wa qad hajjal muslimuna wal mushrikuna, a wannan shekaran da musulmai da mushrikai sun haɗu wajen aikin haji. Wa qad hajja bin nasi, sai ya zamo wannan ra'isun nasat, shi shugaban nan na nasat, kana yarkabu alal himarati, yana hawa kan jaki, wa yajizun nasa fil hajji, yana zagaye mutane cikin aikin haji. Yaktaruna bihi, suna koyi da shi, fi kulli ma fa'ala, cikin duk abin da ya aikata. Wa qad hajja ala himaratihi tilka, yayi hajji akan jakarsa 40 sanatan, shekara 40 yana aikin hajji. Wa kana tilka hajjati, wannan hajjin fi zalqada, a zalqada yi. Wa hiya musammatu bidhal hajjati, shine ake ambatan da zulhijja indahum, a wajen su. Wa halala lahum shahru, ya halatta musu wata alladhi yaliha, wanda yake bin sa, huwa al-muharram, watan al-muharram, fi adati ma al'adarsu. Wa shahru alladhi ahallahu, watan da aka halatta masa fi adati ma al'adarsu, huwa shahru dhul hajjati, shine watan zulhajji al-muqarrar inda Allah ta'ala fil gaibi, wanda shine yake tabbaci a wajen Allah a gaiba, wanda suka fito fili suka canza. Wa inda hum al-muharram, kuma ya zamo shine al-muharram adatan al'ada. Fa halahu lahum, sai Allah ya halatta musu, ai sai ya halatta musu. Wa naqalahu ila shahri safar, ya ce a mai da shi zuwa watan safar. Waje alahu, ya sanya shi huwa al-muharramu indahum, shine watan al-muharram a wajen su. Wa zalika al-muharramu, wannan watan na Muharram, fi tilka sa'ati, a wannan lokaci, huwa shahrul Muharram, shine kuma watan al-muharram inda Allah ta'ala fil gaibi, a wajen Allah. Wata ba'atum shuhur, da abubuwan da watanni suke biyowa, fi zalika al'ami, a wannan shekaran, ala sunnatiha, akan sunnanta, likulli shahrin fi mahallihi, Kowane wata akwai abin da ake ambata al-musamma bi fil gaibi, a gaiba abin da ake ambatan shi inda Allah ta'ala. Fa hajjan nabi, sai manzo Allah yayi hajji fi amin ladhi ba da Abi Bakar, shine hajjin da aka yi bayan Sayyidina Abubakar. Wa kana shahrun Zulhajj, wannan kuma watan na Zulhajja ne. Fi zalika al'am, a wannan shekaran, ja'a fi mahallihi al-muqarrar, ya zo a muhallinsa al-muqarrar inda Allah ta'ala, a wajen Allah, fil gaibi, a gaibi, haisu kanat shuhur kullaha fi mahalliha, hajjin duk gaba ɗaya suna gurin da suke ne. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance fi sanatin lati hajja fiha Abubakar bin nasi, shekarar da sai na Abubakar ya yi hajji da mutane, hajjan nasu mukhtalina, mutane sun yi aikin haji da musulmai da muminai da kafirai. Wa ba'da ayyamin min as-safar al-hajjaj, bayan kwanaki matafiya sun koma, min indi sallallahu alaihi wasallama, daga wajen manzala, ba sa Ali bin Abi Talib, sai manzala ya turo sai na Ali bin Abi Talib bi suratu Bara'at, da surat Tauba, li ya qara'a ala nas fil mawqifi, ya karanta wannan suran wa sayyidina Ababakar fil mawqifi, a wajen aikin haji. Wa Allah ya hujja ba da hadha al'ami mushrikun, daga wannan shekaran kar wani kafiri ya sake zuwa aikin haji. Wa anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu, domin Allah ya kuɓuta daga barin musulmai kuma manzon ma ya kuɓuta daga barin su. Ila akhir ma zakarahu Allah ta'ala, zuwa ƙarshen abin da Ubangiji ya ambata min al-ahkam al-muqarrarati, daga cikin hukunci tabbatattu, fitarkar surati, a wannan sura. Wa qara Aliyu ala nasi, sai na Aliyu ya karanta wa mutane bil mawqifi, a taro. Wa waqa'an nida, sai kuma aka ji kira ba da ha bayan tafil mawqifi, a matsayi Allah ya hajju ba da ha, ba Allah ya hujja ba da hadha al-am mushriku, kar wani mushriki ya zo mana aikin haji. Wa akhbarahum fiha, ya ba da labari annan nisa'a, shi wannan nisa, wannan shine ake cewa ziyaratul fil kufri, wannan aikin da suka yi nan, nisa'in nan, nisatu. To nisa ziyaratun ƙari ne cikin kafirci, min tabdili shuhuri, domin ya canza wata, wata sayyar shahar harami halalan, ya mai da watan haram haramu ya zama halali, wal halalu haraman, ya mai da watan halal haramu. Wasanatu 13 shaharan, sai shekaran ta zamo wata 13 ne, fi kulli sanatin, haka wata su yake tafiya. Fa anzalallahu ta'ala fi hadha al-amr, sai Allah ya saukar a wannan lamari fi suratul Bara'a, a cikin suratul Bara'a, inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Wannan istamarratil aya, aya ta ci gaba ila an zakar Allah subhanahu wa ta'ala, har Ubangiji ya ce ma assasuhu fi dinihim, Allah bai yi wannan, babu wannan tsarin a cikin addininsa. Innaman nasi'u, shi nasi'u ziyaratun fil kufri, ƙari ne a cikin kafirci. Za mu tsaya nan. Akwai sauran karatu wanda za mu dai tsaya nan don nisa ɗin ne. Shine zuwan manzala ya tafi da mutane 1,400 ne. 1,400 manzala ya tafi hajjatul wada'i. Allah ka amfanar da mu. Kuma a lokaci ɗaya ne aka yi tamattu'i, aka yi ƙirani, aka yi ifradi.
Duk a tafiya.
Duk a tafiya ɗaya ne. Ba annabi ya yi wannan daban, wannan daban, wannan daban ba ne. A cikin sahabban ne sai da tana Faɗi mata Zahara tamattu'i aka sa ta yi, Sayyidina Aliyu ƙirani ya yi, ifradi gashi nan dai. A cikin wannan lokacin wanda ya zo yana da hadaya to yanka hadayansa, wanda ba yi da hadaya ya zamo tamattu'i. Sai da tana Faɗi matu tamattu'i ta yi. Akwai abubuwa da yawa na?
Ifradi yayi. Shi kuma ifradi yayi.
Eh, shi kuma ifradi ya yi. Allah ka yarda da mu dan annabi Muhammadu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق أن ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة. يا رب